Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Lahiya ko na gan kana kuka? Ko dai wani abu ya same ka, in baka da lahiya ka gaya mani.
Kamfanin mu aka rufe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mai kamfanin ne ya sa kamfanin a kasuwa. Zai siyar da kamfaninsa. Saboda duk abin da ake a cikin kamfanin ba abin da kamfanin yake kawowa illa kamfanin yana dusar da arzikin da yake samu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To.
Kar ki damu inna. Na san abin da zan yi. Insha Allahu ba za mu tagayyara ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu me za ka yi?
Zan jira a bamu kuɗaɗenmu na sallama. Idan aka bamu sai in yi ƙoƙari in fara wata sana'ar. Idan kuma wannan bai yi ba, sai in ɗauki motata in je in mata fentin tasi in dinga yi. Ko Allah zai sa mu dace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Allah shi taimaka.
Amin amin.
Haka lamuran Ubangiji suke gudana. Mutum baya taɓa zama lafiya har sai an jarrabe shi da abin da bai taɓa tsammani ba.
Na haɗu da jarrabawa mafi muni a rayuwata. Gashi yanzu kwanaki kaɗan ya rage aurenmu, amma ban san ya zan yi.
Ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu za a yi komai a gama ba tare da mun ji kunya ba.
Shikenan, kin san me nake so da ke, Amira? Ki dinga sa na addu'a, na san addu'ar ki karɓaɓɓiya ce. Insha Allahu Allah ya sa mu dace.
Insha Allahu duk lokacin da na yi sallah zan taya ka da addu'a, amma yanzu me ka yanke za ka soma taɓawa?
Eh, ɗazu mun yanke shawara da innata akan zan ɗauki motata in mata fentin tasi har Allah ya kawo wani abu da za a dinga yi.
To shi kenan, Ubangiji Allah ya taimaka.
Amin amin.
Alaikum salam. Haka dawo? Lahiya lau. Lahiya lau.
Daman ga wannan na ce bari in kawo miki.
To, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Allah kuma ya maka buɗi na alkhairi.
Amin amin.
Allah ya taimaka maka.
Na gode ni.
Na gode. Allah ya maka albarka. Allah ya tsare ka.
Amin amin.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
To bari mu koma.
To, na gode. Allah ba da sa'a. Allah ya tsare ka.
Amin amin.
Salim, lahiya? Ina za ka?
Allah wani abokina ne ya gaya min da sassafe ake kamun fara, to kin ga ni ma ya kamata in je in dan samu na arzikin mama.
Allah shi ba da sa'a. Amma jiya ba na manta ban gaya maka ba, sirikinka ya zo, Malam Abu. Ya gaya min ciwon cikin Amira ya tsananta, ciwon cikin nan ya takura mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin ciwon ciki ne. To zan yi ƙoƙari na je na ganta.
To shikenan, Allah ya sauke. Ka je, in ka je ni ma ka ce ina gaishe ta, ina duba ta da jiki, sai na zo.
Za ta. To shikenan za ta je.
Allah ya sauke.
Sai na dawo. Yawwa.
Yawwa, Salim, barka da zuwa. Gwara da Allah ya kawo ka, saboda ka ji da kunnanka duk abin da likita zai faɗa ko? Likita, bismillah.
Shi kuma wannan ya suke da yarinyar? Tana da aure ne?
A'a, ba ta da aure likita, amma dai muna sa ran sati 2-3 nan gaba masu zuwa, in Allah ya da ko 4, shine zai zama mijinta da yardar Allah. Likita, yi mana bayani.
A haƙuri za ku yi, domin na baro ta suna daɗa bincike a kanta, ba kuma za mu iya gano abin da yake damunta ba har sai zuwa gobe.
Haka ne, to amma likita, kamar kuɗi nawa za a kashe akan wannan matsala?
Wannan ba matsala ba ce ba. Yanzu dai za ku ba da naira 2,500 kuɗin gado. Amma batun maganar kuɗi, wannan kuɗin jira tukuna. Tunda mun sa mata ruwa yanzu da 'yan allurori wanda za su taimaka mata. Amma dai idan ka damu ka san abin da za ku kashe, ina ganin a shawarce ku tanadi kamar naira 50,000 ko 60. Amma su ma ba lallai ne za su isa ba.
Likita, Salim, ina fata dai kana ji da kunnanka abin da likita yake faɗa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
A'a, ba komai insha Allah. Bari za mu ɗan yi shawara a waje sai mu ga abin da za mu iya ko?
Ok, to no problem.
Bismillah. Assalamu alaikum. Bismillah. Ya jikin nata?
Da sauƙi malam. Malam, ya kuka da likitan?
To, Na samu likita mun yi magana, amma ya min maganan kuɗi. Ya ce lallai a nemo kuɗi saboda neman lafiyar Amira. Kuma ma har yanzu ba a san menene yake damunta a jikinta ba.
To yanzu ya za a yi, malam?
To yadda za a yi ɗin da kenan, na riga na yi wa shi Salim bayani.
Salim. To da Salim zai yi?
Ya taimaka da abin da yake da shi ba? Ko don nemo lafiyar ta ko?
Ban da kuɗi kuma ban da dalilinsu. Ban san ya zan yi da wannan matsalar ba.
Haba Salim, haba Salim, kada ka furta wannan kalmar da bakinka mana. In ko har ka furta wannan kalmar shi kenan Amira ta tashi ba ta da wani sauran gata kenan a rayuwarta. Kuma idan muka yi mata kallon gawa ba mu yi kuskure ba.
Ni dai abin da na gani, a ji a ɗauki kayan lefanta a sai da su. Domin lafiyarta ya fi zaman wannan kayan.
Wannan shine mafita.
Kuna ga idan aka yi haka ba matsala?
Ba matsala.
Wata matsala.
Ba matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle wannan duniya cike take da abubuwa na ibtila'i iri daban-daban. Daga wannan sai wannan.
To, mama, yanzu menene mafita?
Yanzu haka suka ce da kai?
Haka suka ce da ni, mama.
Ba komi, bari zan kirawo dillaliya. Yanzu ka kashe kamar nawa kenan?
Ni kaina ban san nawa na kashe a wannan kayan ba, sai dai ki kira ta ki siyar mata da shi kawai. Sallaman musu da kayan nan haka kawai.
To, zan kira ta insha Allah. Allah shi kyauta.
Amin.
A'a, wannan kaya ina? Haba hajiya. Inda ma les ɗin ne shine, amma gaskiya wannan kaya ba zai siyu ba. Wannan ai asara ma mutum zai har da kayan kwalliyan ne?
Eh, ya da kayan kwalli.
To shikenan, 20,000 ko?
Dan muna cikin matsuwa shine za ki taya mana kaya da arha haka? Ko rabin kuɗin kaya baki siya ba? Haba.
Haba yaro, ciniki fa jariri ne, da sannu yake zama babba.
Ka yi haƙuri ɗan nan, sai kuma dillaliya ki ɗan ƙara.
Ai hajiya, kayan ne, wannan kaya sai ka ce wanda ciniki ya ƙi ci ya ƙi ciwa, sai ka ce wanda zai siyi gida ko mota saboda Allah? To shikenan, 30,000.
Ana magana.
Ki yi haƙuri Hajiya, ba za a siyar haka ba, Allah zai kawo mana mafita.
To shikenan. Kada in tafi ne a ce na yi wulaƙanci ko kuma na yi rashin kirki. Idan an siyar min 35,000 shikenan. Ga kuɗi a jaka, ba wani jeka ka dawo.
Ka yi haƙuri. Ha a zuciyata na rasa abin da yake man daɗi. Mu yi haƙuri mu ɗauki dangana, haka Allah yake son ya gamu.
Hajiya, ya za a siyar mata da kayan da ko rabin kuɗinsa ba ta siya ba? Gaskiya Umma, ba za a siyar da kayan nan haka.
To hajiya, in tafi ne ko kuma in tsaya ne?
Ana magana.
Hajiya, ta ba da 50,000 idan ya yi mata.
To shikenan. Ya tattaro kayan ya biyo ni gida ya zo ya karɓa.
To dillaliya, mun gode.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sannunku. Ya mai jikin ne?
Alhamdulillah.
Ya ba ta
To, ga ta nan dai har yanzu dai. Har yanzu bata farka ba, ballantana ta san su wane ne a kanta.
An dace dai ko?
Eh, an dace.
Dama yanzu nan likita ya zo yake tambaya.
To ai ina ganin sai mu garzaya mu je mu samu likitan ko?
Dawo.
To alhamdulillah, sai mu gode wa Allah. Domin cikin taimakon Allah da hukuncinsa mun samu gano matsalar take damun yarinyar nan.
Likita, mece ce matsalar?
To, ina mai matuƙar baƙin cikin shaida muku cewar yarinyar nan ciwon ƙoda ne ke damunta.
Likita, ƙoda?
Duka biyan ma kuma sun tashi daga aiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To yanzu likita, yaya za a yi kenan? Mece ce mafita?
To, mafita dai ƙwaya ɗaya ce. Cikin 'yan uwanta za a tattaro a kawo mana, za mu gwada. Idan akwai wacce za mu samu, sai a ciri ƙwaya ɗaya, sai a dasa mata ƙwaya ɗaya, shi kuma mutum ya rayu da ƙwaya ɗayan nan.
Likita, ban fahimce ka ba, da shi kamar yaya?
Eh, dashen ita ƙodar ake yi. Idan kuna ganin ba za a samu wanda zai bayar ba, za ku iya siye. Eh, ana sayarwa.
Batun kuɗin ita wannan aba takan kai nawa?
Idan kun samu wanda ya tausaya muku, ya duba halin da kuke ciki, aƙalla ya karɓi ₦500,000 a hannunku.
Malam.
500 likita? To yanzu misali aka ce za a cire ta wani a dasa, ai na san dai ta tsofaffi irin mu ba za ta yi amfani ba ko?
A'a, ni ba zan iya sanin haka ba, illa dai bincike ne kawai zai tabbatar da haka.
Zan ba da tawa. Alhamdulillah. Salim, Allah ya maka albarka. Muhammad Salim, Allah ya maka albarka. Allah ya saka ma da alheri. Wato Allah ya sani wannan yaren ni na tuni na fidda rai da ita. Na ki fitowa in gaya muku ne kasancewar kada in karya muku gwiwa akan abin da kuka yi niyan aikatawa na alkhairi. Amma Allah ya saka maka da alkhairi. Ya saka maka da alkhairi.
Komai baba.
Babu abin da za mu saka ba da shi. Likita.
Shi kuna nan tsaye. Masha Allah, yawwa. Ah, ka ce za ka ba da ƙoda ko? To Allah ya saka ma da alkhairi. Abin da nake so da kai, da an jima kaɗan idan na kammala wani aiki, za mu shiga lab da kai don a yi duk gwaje-gwajen da za a yi, sai a ga yadda za a fara aikin. Amma kafin nan akwai kuɗi kuma da za ku sake biya.
Likita, mu ba da ƙoda kuma mu sake ba da kuɗi?
Eh to ai kowanne zaman sa yake, ita ƙoda zamanta take, mu ma da za mu yi aikin zaman kanmu muke.
Likita, nawa ne kuɗin?
Eh to a ƙa'ida mu a nan abin da muke karɓa ₦70,000. Amma saboda yanayin da na duba kuke ciki, sai ku ba da ₦20,000.
Salamu alaikum. Kana lafiya? Yaro, kai kake sallama da ni?
Eh, ni nake sallama da kai.
To madalla. To lafiya?
Eh, wata 'yar matsala ce ke tafa da ni. Wato sunana Salim, ɗan gidan Malam Ladan na baya mai rasuwa.
Allahu akbar. Malam Ladan mutumin kirki. Allah shi gafarta masa. Allah ya sa ya huta. Na'am.
Daman mota ta ce ta samu matsala tun kwanaki, ina ta zuci zuci in zo. So sai aka kawo min ta siyarwa. Shine na zo ko zan samu rancen kuɗi zuwa wani lokaci sai.
Malam Salim, ba za ka rasa kuɗi ba, ai ba a rasa nono a riga. Amma dai ni akwai sharaɗi ne da nake bada bashi. Ka san su? Sharaɗan?
A ban sani ba, sai ka faɗa.
To ya kamata lalle in maka bita a kansu. Malam Salim, ni duk mutumin da na ba wa ₦1,000, to in ya tashi dawowa sai ya dawo da ƙarin ₦500 a matsayin riba. Ka aminta da hakan?
Ba damuwa, na'am.
To, Malam Salim, to masha Allah. Kamar nawa kake buƙata?
Eh, ₦20,000 ne kacal.
20,000? To Malam Salim, gashi ka zo a wani yanayi ka same ni, akwai tankuna da nake sai da ruwa, to ɗaya ya faɗo ya fashi.
Yanzu yanzu nan na ba da kuɗin aka tafi a sai tankin a ɗora. So da haka babu tsabar kuɗi a hannuna. Amma ina da kadara, ka san mai kuɗi baya rasa abin kuɗi. Akwai kadara a cikin gida. Zan iya baka ka je ka sayar na adadin kuɗin. Amma fa gyaɗa ce. Kana da buƙata?
Gyaɗa?
Eh, gyaɗa.
Nawa ne?
Eh, to, ka san shi buhun gyaɗa dai kowa ya sani kuɗinsa yana kai 9,000, 10,000, kai in kasuwa ta yi kyau ma har 11,000 ana samu a sayar. Amma a yanzu dai jiya da yau da safe na san buhun gyaɗa a kasuwa naira 8,000 ne.
Ba damuwa.
Ka amince? Yawwa. To idan na baka buhu uku, 8 sau 3 24 ko? To kaga sai ka ba da cikon 4,000 kai. In ya so sai ka je ka sayar ka ɗau 20,000. Kamar wani lokaci za ka dawo mana da su kuɗin?
Insha Allah nan da wata 3 in Allah da zan dawo da su.
Wata 3 Salim? Ai wata 3 bai nisa ba.
Ha, bai yawa ba.
To shikenan dai ba komi. Wata 3 20,000 in za ka dawo da su za su kasance 30,000. Ka amince? To ina zuwa, ina zuwa. Kai, kai. Yaro, ina ga kana da nasara a rayuwarka. Wato Allah ya wa mata baiwa, akwai jin kai da tausayi. Yanzu matata na shiga ciki in ɗauko maka buhunan nan. Ta ga ina har haɗa buhuna. Ta ce mai gida ina za ka je da buhun gyaɗa yanzu da la'asar haka sakaliya? Na ce wallahi wani yaro ne na nan Salim ɗan gidan Malladan ya zo yake buƙatar kuɗi, to kuma babu su a hannuna. Shi ne ce zan bashi buhun gyaɗan nan ya je ya sayar. Sai ta ce ai bai kamata ba yanzu a haɗa ka da kaya. In je in faɗa maka in ka aminta ita za ta saya ta baka kuɗin kuɗi hannu.
Sai
To shi kenan bari sanar da shi don shi ne mai abin yanzu.
Allahu Akbar.
Ka aminta? To sai dai fa da sharaɗi. Ita fa naira 6,000 take saya. In kaga za ka sayar mata. A ba wani abu ba ne. In ba za ka sayar ba ɗauko maka. Kai za a bari da kaya. A haɗa ka da kaya.
Ba da.
Yawwa. Ka aminta? To ba komi. Kuɗin mata a cikin ƙwarya ta ɗauko yadda aka bata haka suke a miƙe. Ƙirga gani.
Sun cika.
Kai? 21,000 ne.
20,000.
21 ne. Kawo nan gani mana a? Ha, kuɗinka ne? Eh, 20 ne. Ai idan nawa ne? Ka san na saba ƙirge kuɗi. Eh.
Eh, na gode.
A, kai, Salim zo mana. Haba, baka san ido guba ba ne? Me irin wannan cinikin da kai? Ba za ka
Sunana Salim.
Lafiya dai?
Daman ina ɗaya daga cikin manajan kamfanin Alhaji Sanda wanda aka rufe na kwanakin ba. To, na ji labari ko da gaske ne an fara biyan tsofaffin ma'aikatansa, shine na zo nima.
Me matsayinka a wancan lokacin?
Ƙaramin manaja ne.
Salim ne baba. Hakika an fara biya, kuma sunanka na jerin waɗanda za su amfana da biyan da za a yi.
Eh to, kuɗin yana kan kai kimanin nawa?
Akalla za ka shi miliyan 1.5.
Eh? Miliyan 1.5? To yanzu ya za a yi kenan?
To sai ka shiga wurin su ka sani.
Ciki can? To shi kenan.
Sam ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba in sa maka ido. Ka zo ka zama sususu akan mace. Duka susuce akan mace saboda me?
Amma dan Allah ki haƙuri. Komai ya zo ƙarshe.
Ba ina nihin Allah da ya baka kuɗi ba ya baka ba ne don ka je ka kashe ma wata su. Ya baka ne domin ya rufa maka asiri da kai da iyayenka.
Tunda Allah ya mana muwafaƙa yanzu mun samu kuɗi. Amira tana can a asibiti a kwance.
Kuma shi kenan in ka samu kuɗi babu inda za ka kashe sai wurin Amira ko?
A'a mama. Amira ita ce matar da zan ita ta dace, ita nake sa ran za ta zanto uwar ‘ya'yana mama. Ki yi haƙuri.
Ba baƙin cikin kuɗin da zaka bata nake ba, yadda kake rawar ƙafa zaka je ka bata wani ɓangare na jikinka. Ta zo ita ma ta mutu, kai ma ka mutu.
Kuma kullu nafsin za'iqatul maut. Babu wani wanda ya isa ya kashe, ko kuma idan mutuwar ta zo wani ya tare, sai dai idan lokaci na yayi umma. Ki yi haƙuri.
Shikenan. Allah ya ba da sa'a. Allah kuma ya sauke.
Amin umma, na gode.
Ba zan tashi ba Salim. Mutuwa zan yi, don Allah. Kar ka kashe kanka a kaina.
Ba za ki mutu ba Amira. Allah bai rubuta mutuwa a fuskar ki ba yanzu. Ba za ki mutu ba sai mun yi aure mun haifa ba.
Ba dai da ni ba Salim. Domin mutuwa yana maƙogwaro na. Ko a yanzu ya zo, zan amsa kiran Ubangiji.
Allah yadda Amira ba za ki mutu ba. Ki daina kuka. Kwantar da hankali.
Likita ya ce ku shirya saboda yanzu na shiga da ke ɗakin tiyata.
Lafiya?
Sashen jikinka nake taɓawa a jikina. Tabbas, ka nuna min gwarzontakarka a rayuwa. Ba zan taɓa manta da kai ba har abada.
Ba yabo ba fallasa ga mutumin da ya ji ciwo a jikinsa, ya ba da wani ɓangare ga jikinsa.
Duk mutumin da ya haka, ya cancanci a yaba masa. Kuma ya cancanci mu yi zama da kai. Zama na har abada.
Haka, ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, ki daina kuka kin ji? Mun riga mun zama ɗaya. Insha Allah ba abin da zai raba ni da ke sai dai mutuwa. A lissafinmu da kai kwana nawa ya rage miki a ƙarƙashin ƙasa?
Lissafin da na yi wata 6 kenan da gudowa na daga bakin kabari. Amma insha Allah ba zan sake koma ba sai lokaci na yayi. Eh, Irin wannan gatsalin ne fa wani mutum ya yi ya tafi lokacinsa bai yi ba. Ha'a. Me kake kallo? Lafiya na ga yanayinka ya canza?
Wata mota na hango ta to ƙofar gidanku.
Gaskiya Salim kana da kishi sosai. Abba na ne fa ya dawo.
Haba! Yaushe hakan ta faru?
Ai bai daɗe da fara aikin kamfani ba ya samu kuɗi ya sai mota. Kuma ma ya ce insha Allahu kafin aurenmu zai sai sabon gida.
Allah! Ki ce kun faso gari.
Sosai ma kuwa.
Lafiya lau. Lafiya lau. Ya kiriniya.
Alhamdulillah.
Sanda zuwa Abba.
Yawwa. Hai. Wannan mota ta yi kyau.
Amira.
Ina kwana?
Lafiya lau.
Na gajiya. Lafiya lau.
Lafiya lau. Ke ce da safe haka?
Eh.
To bismillah. To ya aka yi?
Daman Abba na ne ya turo ni wurinka. Ya ce na faɗa maka cewa ba zai samu damar zuwa wurin aiki ba saboda baya jin daɗin jikinsa.
Subhanallah, subhanallah. To Allah ya sauke. Allah ya bashi lafiya. Wannan yayan ki ne?
A'a, shi ne wanda zan aura. Kuma ni ce kaɗai mahaifina ya haifa.
Ah, to. Sanu ko muna lafiya. To, don Allah a ce na bisa.
To zai ji.
Yau, don Allah.
A'a.
Ah, ungo Allah, ungo. Kiyaye kuɗin mota.
Na gode.
Ba komai. A gaishe shi don Allah.
Ni har yanzu ban fahimci abin da kuke magana ba, me za a yi ne?
Wani irin kunne ne da kai? Tun ɗazu ana ta magana ɗaya amma ka ce baka fahimci inda muka dosa ba.
Ka san dai ba zan maka wasa ba. I'm serious, wallahi da gaske nake.
To shikenan. Yayin zancen da muke yi a nan shine maganar fati. Fati za a shirya ne ko walima za a yi? Ni dai a nawa ra'ayin gaskiya na fi son a yi fati. Saboda mu cashe mu rakashe mu ji daɗi. Amma na ji wasu suna cewa wai su ba su yarda ba.
Ni kaina in dai na ra'ayin ne gaskiya ƙara a kirawo malamai su zo su yi wa'azi a yi lafiya a tashi lafiya, ina ga zai fi.
Ni ma abin da na ga yafi kenan.
Malamai? Shikenan, ku je ku yi. Ni dai gaskiya in ba ku gani wurin ba kawai wanda ya zarge ni. Dan gaskiya ba zan ji ba.
To, yanzu menene mafita? Me amfanin ja'in jan nan da kuke? Bai da wani amfani. Eh?
Kawai abin da ka ce haka za a yi.
Yanzu ni ban da wani mafita, wani magana da zan yi. Ku ne na ga ku ne abokanai na, ku ne za ku iya yin komai a gurin, duk abin da kuka yi duk ɗaya ne. Eh?
Shine.
To, naji, in dai haka ne to abin nawa ra'ayin. Mu shirya fati kawai. Ƙawayen amarya su ji daɗi, abokanan ango ma su ji daɗi mu tashi. Ku ya kuwa gani? Ai haka ɗin.
To shikenan, yanzu na riga na zama cikakken mutum. Zan fita daga sahun gwauraye.
To shikenan, ba matsala.
Na yi kiran ki mai suna, juyo ki na yi tsumayi. Yarda da so da ƙauna, kar da ki bar ni cikin tunani. Na kamu da san ki, tabbas da ki toki min maraba.
So mai son ka ƙauna tasirinsa a ce da yarda. Wanda ka so ya so ka, in ya ƙi to maza canza sheka. Kukan kurciya ya zama jawabi inda lura.
Na yi salam salamu alaiki, ki amsa min kirana. Ƙauna ce ta jani a yau na kamu da so a raina. Gani gaban ki waigo in miki tambihin nufina. Ke ɗaya kwal na ɗauka ko a ina zan yi wakara.
So mai son ka ƙauna tasirinsa a ce da yarda. Wanda ka so ya so ka, in ya ƙi to maza canza sheka. Kukan kurciya ya zama jawabi inda lura. Lalaka na zancen so da aminta ka riƙe ni. So da na ma a baya na yi abin a rashin tunani. Yarinta ta jani yanzu na girma na ƙara aure. Kaga ina da zaɓin kaina tun da ina da lura. So mai son ka ƙauna tasirinsa a ce da yarda. Wanda ka so ya so ka, in ya ƙi to maza canza sheka. Kukan kurciya ya zama jawabi inda lura.
Kar da ki kawo da kai a dare ɗaya zan soki tunani. Dan kuwa zuciya sanadin ƙaunar ki ta samu rauni. Da ki kula da haƙƙina da ki zamto mai kula ni. In kika bar ni tabbas zan yi rashin nutsuwa da lura.
So mai son ka ƙauna tasirinsa a ce da yarda. Wanda ka so ya so ka, in ya ƙi to maza canza sheka. Kukan kurciya ya zama jawabi inda lura. So yarda aminta duka a zuci ake aje su. In ta buƙaci ɗauka babu wuya tun sai ta gamsu. Na takura zuciyata don ta aminta ta ce tana so. Kaga ba zan iya ba tunanin babba ya zama na yara. So mai son ka ƙauna tasirinsa a ce da yarda. Wanda ka so ya so ka, in ya ƙi to maza canza sheka. Kukan kurciya ya zama jawabi inda lura.
Amsa min kirana, ki bar guduna.
Bambanci da soyayya da mutunci kai rabewa.
Alkhairi da daɗi sakamakon shi abin riƙewa. Shi kuwa mai butulci zai koka komai daɗewa. Alkhairin da mun kai tare da ke zaki rabewa. Rana ba ta ƙarya inda wata sai ka gazara.
So mai son ka ƙauna tasirinsa a ce da yarda. Wanda ka so ya so ka, in ya ƙi to maza canza sheka. Kukan kurciya ya zama jawabi inda lura. Kai haƙuri ka bar ni wanda na so shi za na zaɓa. Shi so ba a tilas dole a dakaci rai ya karɓa. In aka takurawa zuciya kan haifar da gaba. Dan haka sai ka gane kar girma ya zube a shara.
Na yi kiran ki mai suna, juyo ki na yi tsumayi. Yarda da so da ƙauna, kar da ki bar ni cikin tunani. Na kamu da san ki, tabbas da ki toki min maraba.
So mai son ka ƙauna tasirinsa a ce da yarda. Wanda ka so ya so ka, in ya ƙi to maza canza sheka. Kukan kurciya ya zama jawabi inda lura. So mai son ka ƙauna tasirinsa a ce da yarda. Wanda ka so ya so ka, in ya ƙi to maza canza sheka. Kukan kurciya ya zama jawabi inda lura.
Allah Allah nake Allah ya kai mu jibi lafiya.
Amin amin, ni kaɗai na san abin da na tanadar.
Amira, Ga wayarki abban ku yana ta kira ba a ɗauka ba.
Na'am. Abban mu kuma. Salamu alaikum. Abba. Eh, ina gidan Anta Hafsa ne. An jima za a yi kamu. Yanzu ma lalle ake mu. In zo. To ga nan.
Lafiya kuwa?
Abbanmu ne ya ce min wai in zo gida yanzu yana nema na.
Allah ya sa lafiya.
Allah ya sa lafiya.
Amin amin. Kin ga amin dan bar lallan na dan tafi. Lafiya? Ko wani abu ne ya faru? Na ga kamar kuna cikin fushi.
Lafiyar ce ta kawo haka.